Ardi. 10 ta yi? 10:19 ko? To yanzu za mu lallaba mu ɗan taɓa. In muka ɗan taɓa sai kuma mu yi magana akan Sayyida Zainab kaɗan, sai mu wuce. Eh, sai ya addu'a. An lura? Saboda kada shi ma wannan falalar ta ya zama ba mu same ta ba. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. To an buɗo shafuka, yanzu mun koma as-sujudu ala al-ardi, wanda mun yi daurorin nan guda huɗu ko alla adwarul arba'ati lis-sujudi, mun gama kuma mun ji maganganun da aka kawo. To yanzu za mu kawo aqwalu, shi kuma aqwalu sahaba wa tabi'ina wal fuqaha'i akan me? Shi ma akan sujuda akan ƙasa. Yanzu zai kawo mana aqwalu sahaba, zantuntukan sahaba. Sahaba jam'i ne na kamar a ce sahabi, sahabbai, mana ke sahabban manzon Allah sallallahu alaihi. Ma'ana me ake nufi da sahabi? Na'am. Bayan haka a istilahi da aka kawo mana, ai na yi magana ko cewa sahabi shine wani, tabi'i shine wani. An lura? Sahabi an ce mana shine wanda ya ga annabi, ya yi zamani da annabi. Tabi'i shine wanda ya ga sahabi, bai ga annabi ba. Tabi'i tabi'i na wanda ya ga wanda ya ga sahabi, bai ga sahabi ba. Tabi'i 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 na haka ga nan ko? Yawwa. To shine wal fuqaha'u, da maganganun fuqaha'u. Su kuma fuqaha'u fa su ne wanda suka ji maganar wannan sahabi suka fahimce ta, suka ji maganar tabi'i suka fahimce ta. Kaga fuqaha'u malamai kenan da suka shafi kuma faqihi zai shafi mujtahidi, zai shafi kuma malamin da yake karantarwa a ɓangaren abin da ya fahimta a cikin wannan addini, shi ma ana kiransa faqihi. Zaka iya zama ana cewa ai fiqihun yan bol ko? Akwai fiqihu na yan bol, akwai fiqihun masu ɗaukar hoto, akwai fiqihun magina, akwai fiqihu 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 kala kala kala. Kowa in suka zauna a wajen suna da wani language, wata kalma da suke faɗa. Sun ce yanzu mu a fiqihun harka aka ce al'amura, a fiqihun harka a al'umma aka ce musu al'amura, ko ka ce ya abubuwa. Ka san jahiliya tana jin tsoron wannan abubuwa, ce kaji ko sun tara su suna nan, kaji abubuwa fa suke ta haka jahiliya take. Haka ne a fiqihun. To shi bai gane fiqihun an harka tunda ba harka yake ba. In muka ce ya abubuwa sai abun ya buwaye su, sai su dinga cewa ka gani fa akwai abun da suke kana jefa abubuwa, kaga an kawo musu da yawa ke. To fiqihu kenan. To fiqihu shi fahimta ce akan kowane fege ne. In ka fahimci wannan fage, akwai fiqihun likitoci, akwai fiqihun malamai, akwai fiqihun qur'ani, akwai fiqihun abin da ya shafi tajawidi, akwai fiqihu fiqihu fiqihu. Shine ma ake cewa istilahat. Istilahat za a ce a istilahin malaman hadisi in an ce kaza kaza ake nufi, a istilahin malaman fiqihu in an ce kaza kaza ake nufi. In mun dawo da fiqihun shi kuma da aka yi a istilahi a musulmi aka ce me fiqihu, shi kuma ilimin da yake magana akan a mu'amalat da ibadat ko a dunkule fiqihu kenan. To faqihi shine wanda ya fahimci wannan ilimin abin da ya shafi mu'amalat da ibadat, faqihi kenan. To amma wannan fuqaha wanda ake nufi fuqaha waɗanda suka fahimci duk kowane ɓangare, kuma ba dukkanin faqihi ne mujtahidi ba, amma dukkanin mujtahidi sunansa faqihi ne. Ka gani ko? Daga faqihai ake samar da abin da ya sami mujtahidai, amma ba duk faqihi ne mujtahidi ba. An lura? Amma duk mujtahidi faqihi ne shi. An lura? Sannan kuma har wala yau kamar yadda ba dukkanin annabi ne mursali ba, amma duk mursali annabi ne shi. An lura? To kamar haka misali. To alal akalla kenan. To zai mana magana akan abin da ya shafi maganar sahabbai akan sujuda da maganar tabi'ai akan sujuda wal fuqaha'u da kuma fuqaha'u. Kuma wannan ya ɗauko mana ne sahabban da aka ɗauka a matsayin sahabbai, ko da ma wasu a ce an rufe gefen su, tunda na farko zai ce mana fatawar sahaba, fatawoyin sahabbai. Yace kana Abdullahi bin Mas'ud sahabi, Abdullahi dan Mas'ud sahabi alkabiri mai girma, ya kasance la yara illa sujuda ala turabi. Shi a ra'ayinsa bai ga ya dace ai sujada akan wani abu in ba ƙasa ba. Shine la yara, daga ra'ayi ne. Ka gani ko? Baya ganin ya dace a sujada akan wani abu in ba ƙasa ba. Ina yan mazhabar Abdullahi bin Mas'ud sahabi? To su zo ga maganar Abdullahi bin Mas'ud. Ba iya almajiran Imam Albani suke gani.
Abdullahi bin Mas'ud kuma na san wannan ban Allah gashi ma shi ma sai masa sahabi al-kabir, babban sahabi, la yara illa sujuda ala turab, baya ganin ya dace a sujada akan komai in ba turab ƙasa ba. Shi duk sauran matakai ma da aka shi kawai yana ganin ayi. To yanzu Allah da Annabi in mutum ya bi maza ba dan Mas'udu, ai shi ya kamata ya turba ya rinka yawo da tunda shi ya ce ba sauƙi, kawai ka kasance da ƙasar ka duk inda kake. Kaga ai shi ya kamata a ce ya samu turba a hannunsa ko? To wannan Abdullahi dan Mas'udu kenan ya ce mana sayati lafazul hadithi wa masadirihi, da sannan za mu kawo muku lafazin hadisin. In ka sauka ƙasa ai ga lamba ɗaya ai ko a ƙarshen magana ala turab ga lamba nan. To in ka sauka ƙasa ga lambar can ya gace sayati lafazul hadithi wa masadiruhu, da sannan za mu kawo muku lafazin hadisin da ya furta wannan magana da kuma masadir littattafan da muka ɗauko shi a ciki. Ya ce zai kawo mana shi nan gaba, a biyo shi bashi. To a biyo mu bashi. To sai kuma yake cewa har wala yau Abdullahi dan Mas'ud zai ta'arifin shi kuma waye Abdullahi dan Mas'ud shi ma in kai ƙasa da wannan lamba ɗayan kun ga wajen? Yawwa, ba lamba biyun ba, ga wani guri nan an ce yawwa yawwa ƙasan lamba ɗaya gashi nan. Yawwa, to ku rinƙa bi na haka saboda haka za mu tafi da littafin sai mun kwankwance shi gaba ɗaya. Yace Abdullahi ibn Mas'ud huwa Abu Abdurrahmani Al-Hazali. Abdullahi dan Mas'ud in baka sani ba shine Abu Abdurrahmani Al-Hazali, halifu Bani Zuhra. Halifu shine kamar a ce dan family, ka gani ko, wanda yake a dangin su, ka gani ko, Zuhrata, Bani Zuhra. Aslama qadiman, kuma ya daɗe da musulunta, ma'ana ya riga yi da yawa musulunta, ka gani. Wa hajara al-hijrataini, kuma ya yi hijirori guda biyu, hijira guda biyu. Hijiran manzon Allah guda kana nawa yayi? Ko hijira a ƙarƙashin gwagwarmaya ta manzon Allah hijira nawa kai? Yawwa, Habasha ko? Kaga yana daga cikin wanda aka tura Habasha, kuma da manzon Allah ya hijira zuwa Madina nan ma ya bi shi, duk da wasu sun nuna a Habashan har wani lokaci da abin gannan. To shine, to yayi hijira guda biyu, ka gani ko? Kuma wa shahida mashahid, kuma ya halarci mahalarta, ma'ana gurare daban-daban na abubuwa da ya faru a waƙi'o'i ya halarce su. Wala zaman nabi, kuma ya kasance man to man tare da annabi, ma'ana ya makale wa manzon Allah dai za mu ke so a ce ya samu sabati tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wa haditha anhu kathiran, kuma ya samu abin nan hadisi da ya gare, ya samu hadisi da yawa, ma'ana ya karu ya karantu daga manzon Allah, ma'ana ya fidda hadisi cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ji an rasulullahi. Kaga gaba da gaba, gaban ba wanne kana an ce an wani an wani an wani an wani an rasulullah, can na ƙarshen shine ya jiyo daga annabi. To shi wannan an rasulullahi ya kawo hadisai da yawa, kai ɗaya sai ne ce ya ji daga annabi ya ce kaza. Abdullahi dan Mas'udi kenan. Kuma ya ce a warwiya anhu ko warawa anhu kathirun min sahaba, kathirun min sahaba, da yawa daga cikin sahabbai kuma rawa sun rawaito hadisai da ya gare shi. Wattabi'ina, da tabi'ai, kaga shi ya yi tsawon rai kenan. Akwai wanda bai ga annabi amma ya ga Abdullahi dan Mas'udu. To tabi'ai ma sun yi ruwaya baki da baki daga Abdullahi dan Mas'udu. Raji'il Isaba, ka je kai muraja a cikin littafin Al-Isabatu fi Tamyizil Sahaba, da kuma wani littafi da ake ce mana Al-Istiab, ka gani ko, abin nan wa Usudul Gaba, da wani littafi shi ma Usudul Gaba. Kaga ya fara kawo masadir din kenan. In ka ji an ce masdari, inda aka ɗauko magana kenan. To masadir ma'ana da littafan da ka samu maganganun da ka samu a ciki. To ya ce ka je ka yi bahasi a cikin wa'annan littafai da ya kawo, Isaba da Istiab da kuma Usudul Gaba wa gairiha, da ma waninta, minal mu'ajim, daga cikin manyan littattafai. Mu'ajim shine littattafai mai sifiloli, mu'ajim mai zurfi kenan, ma'ana manyan littattafai da aka wanda suka yi fice suka shahara. To ka je ka nemi su ne littattafai mu'ajim. Wannan kenan. To shikenan, bari mu koma baya again. Mun gama da wannan lamba ɗaya, za mu koma lamba ta biyu. Kana Abubakar bin Abi Quhafa, gashi nan shi ma Abubakar dan Abi Quhafa ya kasance la yasjudu illa ala al-ardi. Ina Abubakarawa? Shi ma Abubakar dan Abi Quhafa baya sujjada sai akan ƙasa. Ga lamba can shi ma ya fita a ƙasa. Ai kun ga lamba biyu ko? La yasjudu illa ala al-ardi. To ga lambar can a ƙasa. Sayati nassul hadith, shi ma ya ce za mu kawo muku nassin hadithin na Abubakar baya sujjada sai akan ƙasa.
Wa masadiruhu, da masadir inda aka samu littafan da aka ɗauko. Abubakar, in baka san waye Abubakar ba, shi ma zai mata arifinsa. In baka san waye Abubakar ba, shine Abdullahi bin Usman al-Qarshi, shine Abdullahi dan Usman al-Qarshi at-Taimi, al-Khalifatul awwal, amma inda sunna. Halifa na farko ya ce amma inda sunnati, a wajen ahli sunna. Sunnatu man? Sunnatullahi allati aw sunnatu man? To dada gashi nan ya ce shine halifa na farko amma a wajen sunna. Tuwafiya, ya rasu a shekara ta 13 bayan hijirar manzon Allah. Ban Allah bai ma daɗe ba. Shekara ta nawa manzon Allah ya shahada? 11 bayan hijira ko? Shi kuma yanzu a shekara ta 13, kaga shekara ta 2. Ka gani fa jama'a. To sai ke cewa raji'in masadiri al-muqaddama, kai muraja a cikin masadir wanda suka gabata. Suwa kenan? Al-isaba wal isti'ab wa usudul gaba, su ne masadir. Ba ga jama'a na Masa'udu ɗin nan ko haka ne? Kun gawo gaskiya cewa sun Masa'udu, amma in aka ce mana masadir, mu riƙe wannan karatun, ana nufin littattafan da ya kawo mana na cewa nan ya samu, shine masdari, matsagar abu. Kaga masdari shi ma a istilahin malaman hadisi, malaman karatu, malaman hausa, in sun ce masadir, wanda aka ciro hukunci hukunci. Amma a Arabiya, istilahi na malaman nahu, aka ce masdarin kalma kaza. Ka gane ko? Kaman ci, daga nan ake fito da ya ci, yana ci. Tafiya, daga nan yana tafiya, ya tafi, zai tafi, tafi. An lura? Kaga masdari a kalma a istilahi na masu ganin da larabci, aka ce masdari matsayinsa daban, masadir daban, masadir kalimati. Saboda haka nan kuma masadir hujjat aw dalail. An lura? To shine ake kawowa. Babban masdari shine Alqur'anul Karim. An lura? Masdar shi ma za a ga wannan. Kuma in yi mana gaba ma zai ba mu hashafi da komai da komai. A yanan duk sharan har yanzu ba muqaddima ce muke ta yi. An lura? In mun je gaba zai rinka kawo mana, sai ya fiɗe mana biri ne ana ci. Ai mu ba za mu ci biri ba ko? Ina jin wancan karin magana abin nan ne maguzawa ko masu cin biri ne suke cewa a feɗe biri har can ƙarshe ko? To mu rago ne zai feɗe mana shi ya ƙarshe, to zai feɗe mana ragon har ƙarshe, tun da dan mu ci ne, neman abin ci muke a ciki. To daɗa zai feɗe mana har ƙarshe. Sannan mubasharatan, auke, ashe akwai wani ne ba muka tsallake, akwai wata lamba da bai ba ko? To sai za mana lamba na uku kuma, ita ma Abdullahi bin Umar, shi ma Abdullahi dan Umar, ka gani, kana yamna'u anis sujudi ala kaulil amama. Shi ya kafa doka ma, ya hana sujuda akan naɗin rawani ko yadi da ake sawa, ya hana. Wa yasjudu ala khamra, amma yana yin sujada akan wannan khamra din da aka kama. An gane khamra ko? Ba sai mun ƙara magana akan ta ba. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya kuma, la yada'u yadahu wala jabhatuhu wala jabhatahu illa ala al-ardi. Wata riwaya ma an ce shi Abdullahi dan Umar bai taɓa ɗora hannunsa ba, hannu tafin hannu ma, ballantana shine wala ballantana jabhatahu, goshinsa, illa ala al-ardi, in ba kan ƙasa ba. Ina yan Abdullahi bin Umar? To shi ma ga yanda yake sujada, hannun ma turba yake masa. To kaga su ne masu irin wannan, yana sujada akan khamra kenan. Dama an ce mana khamra akwai iya ta goshi, akwai wanda za a iya kaddara ta kuma karamar da duma da zaka miƙe kai sujada komai da komai naka, da goshinka da tafin hannunka duk yana kai. Amma nan su gwiwa da can a ɗarafu sauran su, wannan bai zama lallai akan abin da ya shafi a yi wannan ba. Za ga malaman fiƙihu sukan kawo in mutum zai sujada a cikin busasshiyar najasa, kamar ba haya na mutane, sai mutum wani larura ya sa zai sallah a nan gurin, sallar dole ce a nan ɗin kuma hakan zai, sai aka ce ta halatta inda iya goshinsa ya samu guri mai ɗan zai samu ƙasa. Duk busasshen kashi ne na jama'a, na mutane, amma inda ya bushe bai tasirin da in ka taɓo zai bi jikinka, to ba ka da matsala, kana iya yi haka. Malaman fiƙihu sun kawo nan, ana a rinka zuwa wajen Malam Ali Liman Gado, ana jin abubuwa kala kala na fiƙihu. An lura? To kamar wannan kenan. To sai ke cewa shi Abdullahi dan Umar ɗin nan ga matakin da ya ɗauka, baya saka goshinsa, ka gani ko, ai hannayensa, wala jabahatuhu, ballantana ma Wannan wala din ta ballantana ce. La yada'u yadahu, baya za yadahu, fataha ce akan yad, inda shine amin nan mafa'uli ba fa'ili ba. Wala ballantana jabahatahu, goshinsa, illa alal ardi, sai kan ƙasa, mubasharatan, ba wani shamaki. Mubashara shine face to face, ma'ana gata gata, shine abin da ake nufi da mubashara. To haka yake goshinsa da hannunsa ma kai tsaye a ƙasa yake sa su, ba abin da ya shafi abin nan ba. To shine sai ke cewa shi ma ga lamba na ya fita ko sai wa fika annasu, shi ma ya ce sai wa fika da ya tika duk ɗaya ne. Mun yi istifa ya ce ko fa a bil fa liya fi alana fa fa idza fa alana fa fa an lura. To nan shi kuma sai wa fika nas, shi ma zai kawo maka nassin bi lafazihi, da lafazin yanda shi Abdullahi dan Umar din ya furta, wa masadirihi, da kuma masadir din da ya ɗauko wannan magana ta Abdullahi dan Umar. To lambar sa ga ta nan ya fitar da ita a shafin da muka juya, amma ku ba ku juya ba ko? Ko kun juya? Yana yake cewa Abdullahi dan Umar huwa Abdullahi bin Umar bin al-Khattabi, Abdullahi dan Umar dan Khattabi al-Adawi, dan kabila Adawawa, al-Qarshi ba Quraishi. Kad ya ce akathar al-hadithi an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, yana da ya yawaito hadisai daga manzon Allah. Ma'ana ai mun san mun sha a ce an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan radiyallahu anhu ma, da shi da babansa, da Allah da tabbata gare su. Ka san adadin hadisansa? Eh, kaga ba san adadi. In dai mutum ya islamiyya, in dai aka ji Abdullahi dan Umar, ai an gama. In dai hadisai ne, yana daga cikin wanda an ba su dama a wancan siyasa, su suna magana da yawun duniya, amma ba za ka ji an ce daga Hassan dan Ali, daga Hassan dan Ali ko Hussein dan Ali. An lura duk ba za a ji wa'annan ba, amma su siyasa ta ba da dama ana samun. To shine yake cewa a kasarar hadisa an Rasulullahi, yana da yawan hadisai wanda ya jo shi gaba da gaba, yana cewa ya ji daga annabi. Saboda me? Saboda shi ya ga annabin shi ma sallallahu alaihi wa sallama. To ya ce kuma wata azzaza bihi, kai ya ma samu girma da wannan aikin. Wata azzaza bihi, ya girmama da wannan. Kasa irin mukthirina, kamar sauran masu yawan hadisai duk kun san ko har da wanda ma ka ce rabin addinin ma ka to kaf. Kaga annabi rabi, shi ne rabi, ita rabi kenan. Mace ce ba aka ce rabin addini gaba ɗaya aka karɓe shi a hannunta. La ilaha illallah. To wannan ta tokaro fatawa a mata musu kuwa. Kaga jagora bi kenan lokacin. Ita annabi shi in ya ce ta ce dole ya haƙura ya bata, to ai rabi abun ta yake ko rabi yana wajensa, kuma na wajensa ba irin nata ba ne, na wajenta ba irin nasa ba ne. An lura kamar lemo ne fa a yanka gida biyu. Na waje na ai kaga ya bambanta da na wajen ka ko? Yawwa, ko a kawo gero kwano sai a raba gida biyu, ka riƙe rabi, in na gana ma a yi mun kunu da koko. In ka je aka yi ma bammi da naka, zan ce ba gero ba ne? Yawwa, to kuma in ka kawo bammin nan ka ce duk a sha, ai da ke burkutu nake nufi. An lura? In ka ce ni na yi koko da nawa da kunu ko fura, kai kuma naka rabin tun da dai rabi ne ko, kai ma sai ka je ka sana'anta. In ka ga dama ka yi burukutu ko wani abu da duk da haka ne, in an kawo za a ce ba daga wannan rabin kwanon ba ne, daga shi ne. To wanne ne ba wanne ne ba? To wannan dai wata ta samu ita ma nata matsayin na rabin addini nan duk abun da za a karɓa. To shikenan, in haka ne ya tabbata za mu gani ko yawwa. Amma in ba haka ba ne ba, wanda ya faɗi wannan magana ba zai rigima da ita, domin ita ba laifinta ba ne, naɗa mata aka yi ko. To kuma in ba haka ba ne aka je aka tsaya, in mutane da yawa suka yadda suka tafi a haka, suka ji wasu maganganu daga gare ta, kuma maganan ba ta yi irin ta annabi ba, kuma suna da gaskiya, an suka ji magana da bata dace ko hanya bata haɗa da ta annabi ba, tunda an raba addinin ne gida biyu, ita da rabi shi da rabi, in suka bi fa suna da hujja cewa annabi ne ya ce. Ya aka kai haka? Ya ce ai an wane an wane an wance kalat. To ni kuma shine sai da yake na zo a latti, to na ji kalat an wance shine na aikata ya rasulullahi wannan din. Eh, to ya aka ce ai wane ne ce ka ce mu karɓi rabin addini a hannunta. Kaga yana da uzuri ko? Yanzu ya rage a kira ta, ke kin taɓa gaya wani na ce miki rabin addini yana hannunki? In ce a labaru ana wallahi ban taɓa. To kai aka kace rabin addini hannunta, yanzu ga jama'a na sun zo kaca kaca, Da ai da yake mun ga duk ai gida ce. To ake ai gida ce, ce to shikenan, ku je ku biya wanda suka yi addini rabi da rabi, nan cikakke ake. An lura wannan abin ba zai faru. Yanzu ta kai Annabi Isa wanda aka ce a karɓi rabin addini, amma Allah zai turke shi ya ce a anta qulta lin nasi takiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Kai kaje kace da mutane da kai da babarka a bauta mu filin kiyama fa, anta qulta lin nasi takhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. To ita ma haka Annabi zai iya ce mata, ke kika ce na ce miki a karɓi rabin addini a hannunki? In ta ce a ba ruwana. To ya akai kai, ya akai kace ita ce ta gama? Sai da to ai kawai dai da yake dai na ga duk gida ne ai. Ce okay, duk gida ne, to shi kenan. Kaga yanzu gaskiya na bayyana ko? To a taka a hankali da wannan abubuwa. Tunda za a ce da Annabi Isa an ta qulta lin nasi takhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, ba gagara ba ne ba a ce anti qulti lin nasi takiduni wa abi imamaini min duni rasulillah. Zai iya yiwa mutum ya shirya. In ko baka ba, ka zo kai tsaye ka karɓi na annabi. Yawwa, to wannan shine. To saboda haka a abin nan shine aka ce mana wane ne muke karanta? Abdullahi dan Umar ko? Yawwa, to shine yawa kasa'ir mukutiri na ita ta jawo kamar sauran masu yawan hadisai, shine ce wani ma kamface rabi aka ce a wajen ta za a karɓa ko. To shine lil hadisi, masu yawan hadisai. Wa abin nan wata kallafa kuma an amirul mu'minina Ali bin Abi Talibi, sannan kuma ya zama bai bi Imam Ali ba alaihi salam. Wa baya al-Hajjaj, ya yi wa Hajjaju bai'a. A gane ko? Ƙila wani ƙaunin an ce annahu qatalahu al-Hajjaju, kai shi Abdullahi dan Umar din ma Hajjaji ne ya kashe shi. Amara rajulan ma'ahu bi harbatan masmuma, ya umarci wani mutum tare da shi da haraba wanda aka yi mata, aka sa mata sammu, fa wa al harabata ala zahari, ya sa ita wannan haraba din a bayan Abdullahi dan Umar, ala zahar qadamihi, a bayan wannan din kafar digadigin nan kenan ko, bayan kafar Abdullahi dan Umar. Ka gani? Famurida minha, ya cutu da ita wannan harabata, abin da kamar dai abin kayan faɗa misali, a sa wani ya cike ka da shi ko ya ɗan da ke ka da shi, an yi sammu da shi. Ka san akwai abin da aka yi masa sammu, to zai zama ko da ina abin likafan nan ta doki, takalmi ma ana iya baka na sammu, da ka sa kafa ka ta yi gumi a ciki kawai shi kenan, wadata ta an buƙata ta biya. Dan abu ba sai an bige ka da shi ba. To ita ma wannan haraba din haka take, ya sa masa akan diga diginsa na kafa, zai iya dan jingine amma ko yana tsaye ya ajiye kusa da shi, kuma in ma abin bugun ne ya dan buge shi da shi sai ya cutu, shine ce murida minha ko marida minha, ya cutu da ita. Ka gane ko? Wa mata, sai ya rasu ta dalilin wannan raunin da aka yi masa da wannan haraba. Wa zalika sana, wannan shekarar da ya rasu din shekara ta 74 bayan hijira. Raji'i masadiril mazkura, ka je kai muraja a cikin masadir al mazkura. Yanzu kun gane masadir? Yawwa, saboda sharrin yan saddu ana iya cewa kare ne, amma in ka je ka duba masadir to za ka gani, kuma na ce duk zai kawo mana a gaba. To yanzu ina jin za mu yada zango a wajen wannan na Abdullahi dan Umar ko, sai mu gobe sai mu tashi na Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Yawwa, baba ubanmu. Yawwa, to shikenan. Yanzu bari mu koma mu maimaita. A qawalis sahaba wa tabi'ina wal fuqaha, maganganun sahabbai. Yanzu nan na sahabbai muke, ba mu zo na tabi'ai din ba, balanta ne mu zo na fuqaha, kuma duk zai kawo mana shi ɗaya bayan ɗaya in dai an yi haƙuri. Fatawar sahaba, fatawoyin sahabbai akan sujuda. Kana Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'udu as-sahabi al-kabir, babban sahabi, ya kasance la yara illa sujuda ala turab, bai ga dacewar sujuda akan komai ba in ba ƙasa ba. Ga lamba can ƙasa ya kawo mana, mun yi bayani ko, ya ce sayati lafazul hadisi wa masadiruhu. Abdullahi bin Mas'ud huwa Abu Abdurrahmani, Abdullahi dan Mas'ud shine baban Abdurrahman al-Hadali, halifu Bani Zuhrata. Aslama qadiman, ya daɗe da musulunta. Wa hajarar hijratin, ya hijira guda biyu, Habasha da Madina. Wa shahidal mashahid, kuma ya je gurare daban-daban, gurare daban-daban da aka kwama. Wala ziman nabi, kuma ya kasance man to man tare da Annabi, ma'ana bai fitinu ya bar Annabi ba, lokacin Annabi yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ali. Kuma wa hadisa anhu kathiran, ya kuma rawaito hadisai Anhu ay anin nabi, kai tsaye shine zai ce daga annabi ya ji, ba sai ya yi joni da wani ba. Warawa anhu kathirun min as-sahabati wa tabi'ina, kuma da yawa daga cikin sahabbai da tabi'ai sun yi ruwaya daga Abdullahi dan Mas'udu. Raji'il isaba wal isti'abi wal usd gaba, kaje kai muraja a cikin isaba wal isti'ab da kuma usd gaba. Wannan littafin ya kamata mu mallake su kwa in Allah ya yarda. Wa ghairiha min al mu'ajim, da kuma wannan daga cikin manyan manyan littattafai akwai hujjoji. Yawa sayati nasul hadithi. Okay, to lamba ta biyu kenan ko. Kana Abubakar bin Abi Quhafa, shine Abubakar dan Abi Quhafa, shi ma ya kasance la yasjudu illa ala turab ala al-ardi, baya sujada sai akan ƙasa. Sai ya fitar da lamba din ta biyu ga ta nan, ya ce sayati nasul hadithi wa masadiruhu. Amma Abubakar din ya ce mana huwa Abdullahi bin Uthman, shine Abdullahi dan Usman al-Qarshi at-Taimi, al-khalifatul awwal inda sunnati, shine halifa na farko a layin yan sunna ko. Tuwafiya sana a thalithata ashar, ya mutu a shekara ta 13. Raji'in masadirin muqaddima, ka yi muraja a cikin masadirin muqaddima ko muqaddama, muqaddama wadda aka gabatar, muqaddima wadda ta wuce. To daɗa dai duk wanda ya ba taqaddama ko yawwa. To shine to sai ke ce mana a mubasharatan, kai tsaye baya ɗora goshinsa sai akan ƙasa kai tsaye. To shine ka mana lamba ya ce sai yuwa fika annasu, da sannan zai zo ma mu lura da wannan yuwa fika ɗin da saya atika ɗin nan da an lura shine dai abu guda yake nufi. Sai yuwa fika nan da sannan zai kawo maka nassi bi lafazihi, da lafazinsa shi Abubakar bin Abi Quhafa ɗin, wa masadirihi, da kuma masadir ɗin da ya ɗauko shi. Wane ne kenan? Okay, to shi kenan kana Abdullahi bin Umar ko. To bari mu yi nasan kenan ko. Ubada. Okay, Abdullahi dan Umar ne muke magana da ko shine mai mubashara. To Abdullahi dan Umar ya kasance dan Umar bin al-Khattabi ne al-Adawi al-Qarshi. Kada aka tsara hadith an Rasulullahi, yana da ya yawaita hadisai wanda ya kawo ya ce ya ji daga annabi. Shine aka tsara hadithi an Rasulullahi, ya yawaita hadisai wanda ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wata azzaza bihi, kuma ya sami girma ta wannan hanyar, tunda ya ce kai tsaye daga annabi yake jiwa ko. Kuma na'am, masdarin na uku. Okay, Abdullahi bin Umar. To ko tsallake ne? Okay, haka yake, ashe ba magana da ba ne yau ko da na ji. Abdullahi dan Umar ko ya kasance kana yamna'u anis sujud ala kauril amama, ya hana yin sujada akan abin da ya shafi nadi na rawani wanda yake ana dan a dora akan rawanin, ko kuma jela ta rawani. Ka san suna rage da jela, an kai sujuda sai ya sauko ƙasa, sai mutum ya dora goshi akai. To ya hana shi, doka ya kafa. Kuma ya ce wa yasjudu alal khamra, amma yana sujada akan wannan khamra din da aka kawo mana. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya kuma, la yada'u yadahu wala jabahatahu, baya dora hannunsa ballantana shi goshin hannunsa, wala jabahatahu, ballantana goshinsa, illa alal ardi mubasharatan, sai akan ƙasa gadaga. An lura? To shine sai ya sauka ƙasa ya ce mana sai wa fikan nassu bi lafazihi wa masadiri, zai kama nassi da lafazinsa da kuma masadir ɗin da ya samu. Abdullahi huwa Abdullahi bin Umar bin al-Khattab al-Adawi al-Qarshi, qad akathara al-hadith an Rasulullahi, ya yawaita hadisai wanda ya ce ya jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'azzaza bihi, kuma ya sami girma da wannan hadisan, kasairin mukthirina, kamar sauran waɗanda suka yawaita hadisai a cewa daga annabi suka ji. Kuma wata khallafa an amirul mu'minina, ya zama ya saba, yana daga cikin mukhalif wanda suka saba ba su bi Imam Ali ba bin Abi Talib alaihi salam. Wa baya al-Hajjaj, yayi wa Hajjaj bai'a qabala annahu a ƙila, a wani ƙaunin ma an ce annahu qatalahu al-Hajjaj, Hajjaj ne ya kashe shi. Amara rajulan ma'ahu bi haraba, ya umarci wani mutum ma'ahu haraba, a hannunsa akwai abin yaƙi, ka gani ko, masamuma wadda take an sa mata guba. Fa wada al haraba, sai ya sanya wannan haraba din ala zahar qadamihi, abba a doran kafar shi Abdullahi dan Umar. Famurida ko famarida minha, sai ya cutu da wannan haraba din, kayan yaƙin na mai guba. Wa mata, ya rasu ta dalilin wannan abun. Wa zalika sanatu rabi'a wa saba'ina, shekara ta 74.
A gani iya zama shi wannan Hajjaji din ya kashe Abdullahi dan Umar. Raji ina masadir, ka je kai muraja a cikin masadir mazakura. Wannan masadir da aka ambata, kar mutum ya ce maganganu ne na mabiya mazhabin Ahlul Baiti. Ilimi ne kuma dole ne dama in mutum yana son ruwa kashar kashar ko in ma rijiya tana kwarkware sai ya yashe ta, ya yashe ta, ya fito da farar ƙasa da baka da wace iri ce, duk ya tar da ruwan nan. To wannan ne dalilin ne sai aka ɗauko, kuma dole za a kawo ta'arifin kowa saboda ka gane shi wannan ɗin da aka ce an ji da ya gare shi ɗan gidan waye, a wani gari yake, a wani littafi aka samu. To ruwanka ne in ka ji an faɗi littafin sai ka je ka duba. Amma mu muna kane daman muhimmancin sujuda akan turba da muke, ba fa mu kaɗai ba ne, ba mazhabin Shi'a ba ne kawai suke yin sujuda akan abin da ya shafi ƙasa. A'a, hatta malaman sunna, malaman nan kuma tun daga sahabbai zuwa tabi'ai da fuqaha'u, duk akwai maganganun su wanda suke magana akan turba. Liya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyana. To insha Allah nan za mu yada zango sai Allah ya kai mu gobe. Na nan za mu yada zango. Yanzu za mu shiga batun miladi.